Sa'u babban ƙwaro. Sa'u. Sa'u babban ƙwaro. Yanzu nan na ga gayya guda mutane an biyo shi. Sa'u babban ƙwaro.
Ya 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 gudu. Yaya za ku bar shi ya gudu ba ku sare kansa ba?
Ashe dai ba albasa ce kaɗai ba ta yi gadon gidansa ba, shi ma wannan ga shi dai an haife shi amma ba a haifi halinsa ba. Babban ƙwaro.
Da kai da mai gari kuna cinye wa mutane hakkinsu, abin da kuke yi bai dace ba.
Dama kana son ka zagi mai gari ne. Kuna baƙi, ƴaƴan baƙi, ku dinga sa ido akan abin da mutane suke yi a garinsu.
Kaji waɗanda ba su so a yi haske, su dai kawai a ɗibga duhu gami da ruwa yab yab yab. Kun dai gane, babban ƙwaro.
Ni fa a ce mai kuɗi ɗaya ya mutu a garin nan, gwamma talakan garin nan kafin su ƙare a bakwaya biyu ko uku.
Ranka shi daɗe da yawa fa.
Ka ji ɗan mahaukaciya. Ai tsakanin ka talaka yi maka laifi ka sa a karya shi gida uku, a zube ma shi a soro. Kullum za ka fita ka fama shi.
Idan da kwaɗayi tabbas da wulaƙanci. Babban ƙwaro daga kamfanin Dani Studios.
Ina wuni?
Ai ba jan Hausa. Balarabe ne. Eh, albinta ne. Albinta ne. Eh, Ta ce.
masha Allah.
Haramin nan naka. Sai sarkin maka ya faɗo mu sarkin maka Masa'udu. Zuwa na maka na farko. Ka san ga gidansa ga Ka'aba. Haka yake sai ya buɗe saka sai hango ni. Sai ce ma ishtari ta gwallama ta gwallafi har gaje gaje tayu ta ce a ɗayyab.
Masha Allah.
Duhulul waqati cikin gida.
Babban ƙwaro, labari tsarawa gami da shiryawa Salman Sas Hotoro, ɗaukar nauyi Mustapha Cinya, ba da umarni Isiyaku Jalingo. Sa'u babban ƙwaro.
Yau tun da Allah ya sa gari ya waye mu, abin da za mu sa a bakin mu ba mu da shi.
Wai ke ba ku da yan uwa ne?
To in ban zo gurin ka ba, gurin wa zan je yan labai? Ku ne ba manya a garin nan.
Ba ɗan goro a hannunki? Ɗan gutsurin goro.
Babban ƙwaro.
Kai ummi, in ban aure ki ba ko alkur'anin Allah sai na nemi rijiya gaba dubu in ba da zundum.
Ashe da na yi jihadi.
Ummi, me isa ba kya son ki ji maganar uwarki da ubanki?
Wallahi aka aura min kai, na rantsa da Allah sai na kashe ka.
Ƙarya kike yi, wannan auren babu fashi. Ai da ka tsaya da na faffasa ma kai.
Babban ƙwaro.
Wayo! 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 Wayo!
Sa'u babban ƙwaro.
Na ga ɗin iskan da zai hana yara su je makaranta, a ce ba daman yaro ya je makaranta a garin nan sai a tare shi a kama shi.
Ni ba ko in dai zan sha in yi na kai jibi, in dai zan yi sunkuru sai dai in ji na Ethiopia.
Amarya daga kiyama. Dama an ce ruwa baya tsami banza.
Abin da ake zargi ya tabbata, ku tashi ku je ku yabo makami, mu za mu je mu samu sigar ba.
Anti, shine wanda nake baki labari yanzu wanda ya tare ni a waje.
Ka ji kunyan halinka.
Ga ta nan idan kana son ta, ya fi komai sauƙi ka daina shaye-shaye.
Amarya daga Kiyoma ya ƙunshi ɗan wasa daga arewaci da kuma kudancin ƙasar nan.
Gbogbo ẹ̀mí kẹ́mi tí bá ń bẹ lọ́dọ̀ rẹ, mo fẹ́ kó o fún mi káni sọ dẹ́ndẹ́ àlàyé lónìí.
Aliwajudu.
Samuwa.
Na samu.
Kai, wannan mutumin idan ya furta muku wata kalma a cikin haukarsa, wallahi duk cajin da ke kawo nan ku sai a sauke muku shi.
Me kuke a nan wajen?
Kamal ne ya ce mu zo mai jana'izar gawa a cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe abin duk birgimar hankaka ne da kuma wayan aci wai an kori kare daga gindin dinya.
Wanda na same ta wallahi ban zaka lafiya ba na yi mu.
Gawar a nan gidan da aka kawo ta a yi jana'izanta a kai ta? Amma baka da hankali. To me namu? A kan me za a kawo ta nan a nan aka kawo ta nan gidan? Wai a yi jana'iza.
Amarya daga kiyama daga kamfanin SAS Movietone Nigeria Limited.
Su kuma sun fito.
Kaddara aka ce abincin malam, wannan kuwa ya ce ya daɗe yana rungumar kaddara, amma a wannan karan sai dai ita kaddarar ta rungume shi.
Zan so ka karɓi kaddara a matsayinka na musulmi.
Wallahi an daɗe ana jarabta ta, wagga jarabta wallahi sai dai ita ta rungumi kaddara, ni ba ni rungumar ta, wallahi ban san ta ba.
Amarya daga Kiyama.
Wai me yake damun ka ne? Ya na ganka a haka? Ban saba ganin ka fa a wannan yanayin ba.
Abubuwan da suke faruwa ne a ofis ɗinmu. Dole in shiga cikin yanayi na tunani.
Za su kashe ni wallahi Allah wannan.
Gawa ce fa. Gawa ce fa. Ka duba fa ka gani, gawa a gidanmu.
Na san yadda zan.
Labari tsara shi da kuma shiryawa Salmanu Sas Otoro. Ɗaukar nauyi Hajiya Fatima Aliyu. Ba da umarni Sunusi Oscar Fofoto.
Dama kai ka kawo mun gawa ka ajiye a cikin gidana? Shine ka tara mun waɗannan 'yan iskan a matsayin a zo a yi jana'izar gawa a gidana?
Dabara kafa 50 50.
Alba! Edwame! Ẹ̀yin ọmọ ẹ̀rọ.
Karɓi. Ina so ka yanka mu kanka da kanka.
Amarya daga Kiyama.
Wato mala, akwai abin da na gani a garin. Akwai wani bakon boka ina nan, maza da mata, manya da yara suna zuwa gurinsa. Kuma shi sai ma ice da kai ga ranar da wannan mata za ta haihu, ko namiji ne ko mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wato wannan lamari ya ci mun tuwa ƙwarya. Shine nace to zan zo in same ka maka bayani, mu ɗauki madawan taki a kai.
Gaskiya ne, ka faɗa gaskiya. Ni ma kan kaina abubuwan nan na damuna. Ina ta ƙoƙarin faɗakar da matasa da 'yan mata da matan aure da masu gida akan wannan lamarin abubuwa, amma abin ya ci tura. Gaskiya wannan abun ba shi da kyau ko kaɗan. Abubuwan na damuna sosai. Amma abin da ya kamata mu za mu kira dattawan gari da masu faɗa aji mu zama akan waɗannan abubuwa, musamman ma yara da 'yan mata ɗin nan.
Alhamdulillah.
Insha Allah ba da daɗewa ba za mu yi iya bakin ƙoƙari akan wannan al'amari. Wannan bata ne mabayyananniya akan yanzu.
Gaskiya.
Kai ka ji yanda na ji kuwa?
A'a.
Ai na tsorata sosai wallahi.
Ai dama tun da kin taho da wannan gudun ratatatatata. Ni bar a ce dai wani abu ya same ki ko gwara a ce ina irin zakin nan, irin zakin nan haka ran. To irinsa a ce ya to ina kallo kwana ce ki katam. Ni ya haɗu da ni ya fi. Amma wallahi na san wannan kuɗi ne na auren mu ake tara. Ai kirwa magana ce.
Assalamu alaikum abokina, how are you? How everything? I will to ƙauyen nan an ce mini akwai wani boka, ni kuma talauci ne dame ni, shine an ce min idan na zo Talauci na ya ƙare zai magance min shi.
Ina tunanin sun gaya ma sunansa.
Eh, sun ce min Mai Aljana sunan shi.
Idan ka bi nan, ka miƙe sosai, akwai wata kuka tana nan.
Na'am.
Wanda ka tambaya ka ce gidan Mai Aljana.
Na'am.
In Allah yadda za a nuna mashi. In dai talauci ne zo da kai, in Allah yadda kafin ka je gida, in dai ka gaya min matsalar ka.
Talauci ne ni ya dame ni wallahi. Na'am, talauci ne ni matsala.
To kai arziki in Allah yadda.
To madalla, na gode wallahi, thank you very much. Godiya ne.
Ni dama ya akwai magana da nake so za mu ɗan yi.
To, ina jin ka.
To kaga yaya, ni fa duk garin nan kaga bani da wanda ya fi ka. Kuma bai kamata a ce kana da kuɗi a ce wani naira 5 za ta ringa gagara ta a garin nan ba. Har abokaina ma sai su ringa tambaya ta su ce in ba su kuɗi, in nana su ringa ganin kawai akwai hana su nake. Kuma inda nake dan samu ina dan rage tan ma aikin alewa ma ya kakura ni ya kake so na yi ne?
To ba zan kore ka ba? Kullum sai ka sha mun alewa ƙwaya ɗaya? A dole in kore ka ai. Ai ba kai ka ban jarin ba, ba kuma kamfani ba ne da kake gani, ba kuma a bola na jir tsinto kuɗin ba. Kuma magana kuɗi da kake yi, wannan ba abin da ya dame ni ba ne. Sule 5 ba zan ƙara baka ba. Ya ka ce ka shiga ciki, idan an dafa a baka ka ci, shikenan kama gabanka.
Yanzu shikenan ya bani da wani haƙƙi akan ka kenan.
Ba zan yi ba. Ai ba kamfani ba ne ni. Ba kuma a bola nake zuwa in je tsinto kuɗin ba. Saboda kai baka san zafin nema ba, buhun ubanka. Tashi ka tafi kan mutane waje. Wanda ake wani.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Zulaiha. Kin san me yake faruwa? Labarin wani boka na ji a garin nan. Wallahi ana ce mishi Mai Aljana. Kin ga bikin ki ya kuso. Ya kamata mu je gun da yake ko?
Haka za a yi.
To, kin san me ya kamata a masa? Sai a je, abin da zaki haifa ma na fari zai iya gaya miki ko menene shi. Yanzu ma gidan Tabawa zan je, zan sanar da ita abin da yake faruwa a garin nan.
To shikenan.
Zaki zo gani za
A'a, dole kin san in leƙa, ga bikin nan ya kusa.
To
Kai ma? To shikenan. Kai. To ai ban ga ta zama ba ni ma dai.
Ku dakata, ma ina za ku je ne malam haka?
Wallahi wanda ke ganin su ba shi da lafiya.
To me yake damun
Wanda ke ganin su aljinu suka shafe shi. Da daddare kukan doki yake ko kukan mage.
Kaji ko? Ku ƙara sagun bokan nan da shi. Ni kai na bokan nan zai mai rana. Ai ina kai sunan yayan nan na gurinsa. Ana buga ma aiki sai kuɗi silsilar naira.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Da Allah ina tambaya.
Allah ya sa na sani.
Akwai wani boka nan wajejen aka kwatanto min shi, ko ka san shi da Allah?
Boka kuma ya sunansa amma?
Sunan shi Mai Aljana.
Mai Aljana kuma?
Eh, Mai Aljana ba.
Okay.
Eh.
Mai Aljana, eh, ya aka yi?
Wallahi ni talauci ne ya dame ni.
Eh.
Ka gane ko, an ce min da na zo gurin shi, ni da talauci mun rabu.
Haba, yanzu kamar kai za ka je wajen boka Mai Aljana? Wannan fa bokan mashirki ne. Sai dai ya ɗora ka a hanya mara gaskiya. Abin da zan baka shawara, ka bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai mun daɗe muna bin sa.
Okay.
Mala amshi, amshi, a ba wani abu ba ne ba, amsa, ba wani abu ba ne ba, riƙe haka. Da Allah ka samu bayana inda ka san ba zan mutu ba ka
Eh, a haba, yayi zafi da zan maka mashi. Kaga wajen waccan mai war.
Eh, na'am.
Wajen waccan kanya.
Eh.
Je ka nan ne.
Wannan kuma gaskiya ne.
Ina rasa wannan mutum ma daga ina ya zo.
Wato wannan lamari dai to. Kai Sani, zo. Zauna nan. Wato abin da zan gaya maka, akwai wani bakon boka ina nan a garin nan. Matasa irinka da ma 'yan mata da mata suna zuwa gurinsa. Abin da zan gaya ma, kar ka yadda ka je. Kar in ji labarin wallahi ka je gurin mutumin nan.
Baba, ai a gani na dan dai ka je gun boka neman sa'a dai kan ai ba wani abu.
Sa'a, sa'ar tafiya lahira ake nema. Ba wai sa'ar duniya ba. Mecece duniya? Abin da zan gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ji labarin kaje, wallahi ranka zai ɓaci. Kaji na faɗa maka wannan ko? Na ranata maka. To ka mai da hankali. Haba. Wannan lamari namu na yaran nan, wai ya za mu yi da su ne?
Malam, wannan rayuwa wallahi na
Ai in ba a hakan gaba ɗaya abubuwa duk biyu za su dagule su tabarbare.
Gaskiya ka mun daidai.
To.
Wannan shine tarbiyya. Gaskiya wannan shine.
Muna ji muna ga yaran nan ma za su ƙarfin mu.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan Allah da Annabi. Gurin boka muke nema.
Mai shushan
Me yake tafe da ku? Wato wannan da kake gani baya jin yaren Hausa sai Cananci.
A wannan ba Yana can bokan.
Sai Cananci. Wannan
Mai shushan shushan. Mai shushan.
Wayyo Allah wayyo.
Haba Zulaiha. Tun ɗazu ina nan gurin ina jiran to me kike ne?
Baka san wani labari ba.
Sai kin faɗa.
Wallahi wallahi yanzu nan Larai ta kama wani labari mai daɗi.
Ai kina san ba a rasa ki da labari ba, wannan labari mai wannan kan.
Wai wani boka ne. Ta zo take bani labari.
Ai labarin da na zo in gaya miki kenan yanzu yanzun nan. To akan bokan ma yanzu nan na fito daga gida, wai sai baba ya tare ni. Wai kai Sani, kada ka sake ka je gun wannan bokan nan, ka dogara da Allah. To dama ai Allah muka dogara.
Yi mana.
To wallahi kuma bokan nan na fuskanci akwai alheri a tare da shi. Tunda kin ga bikin mu ya kusa.
Sosai.
Muna tunanin zamu gayyato Uzi tun daga birni ya zo nan ya saka mana sauti.
Ina?
Kuma baba ya ce wai ba za mu je ba. To gama faɗansa cas na ce mai ba za ni ba. Kai tsaye na taho gurinki. Yanzu so nake mu tattara mu tafi gurin bokan nan. Ya gaya mana, ni dai na san akwai alheri a tattare da aure na da ke. Ba kamar wata Zulaiha ɗin bace ba ke. Wata Zulaiha ɗin ai a shashe gare ce.
Har har ya jira, kar ka ƙara. Eh? Eh, kai kuma jira. Dama na san, na sani, na sani. Dama na san da zuwan ku. Eh, kuma na san abin da yake tafe da ku. Amma zan so in ƙara jin bayani a tare da ku, a bakin ku.
Mai shushan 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 sun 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 da can.
Wannan amma ba Hausa yake ba ko?
Malam Boka.
Na'am.
Wannan da kake gani.
Eh.
Mafarki yayi.
To.
Daga mafarki jiya da dare.
Shikenan.
Shikenan kawai koma yaran ce na ci.
Ba da yaran tana.
Kwarai kuwa.
Sarauniyar aljanu ce ta aure shi. Sarauniyar aljanu ta ce ta aure shi. Amma wannan ba matsala bane ba, za a yi maganin abun. Kuna da kuɗi?
Akwai.
To za a siyo laƙaninnukan da za a yi mishi aiki, zai samu lafiya.
To.
Yanzu ku je ku samu ku kawo wannan kadarorin naku.
To.
Za a yi mai magani.
To ai shikenan.
Eh, magani kamar an yi ne yanzu ne.
Eh to.
Yanzu yanzu.
Malam Boka.
Ina jin ka.
To ala gafarta malam. Ni ma fa ina da 'yar buƙata tawa.
To ina jin ka.
To ni ma fa ina dan ɗauke ɗauken nan.
Ka ce mu mai matacciyar zuciya ne kai. Ka ce mu barawo ne, ka fito fili ka ce mu kai barawo ne kai. To amma ba damuwa. Eh? A'a, ya isa, ya isa. Ba ka ce kuma ba, ishiru ya isa. To abin da nake so da kai.
Eh.
Ba ka ce kuna da dukiya ba?
Akwai kadarori, Ina da gonaki guda biyar.
ina da dukiya. Guda biyar.
Ƙwarai kuwa.
A da sai da su a kawo kuɗin.
To an gama.
A siyar da su a kawo kuɗin, in Allah za a yi magani.
To ai shikenan an gama.
Za ma a yi magani.
Eh, an gama. An gama.
To kana ji ai na ga.
To. Boka.
Yawwa. Gani gare ka.
Wata yar matsala ce da ni.
To me matsalar ka?
Wani yaya ne da ni yana da kuɗi.
Eh.
Amma gaskiya baya saka mun harka.
Ye?
Na gyaɗa. Jagara.
To yanzu me kake so a yi masa?
Abin da nake so da kai boka.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
So nake a kashe shi kurum.
Ye? Kaga aikin ka ko? Kaga aikin ka ko? To ka ba hankali. Ina zuwa, ina zuwa, bari in gama. To wannan ba matsala bane. Za ka kashe shi. To amma kai din ma jibi za ka mutu.
Na?
Jibi za ka mutu. Amma akwai abin da za a yi maka wanda ba za ka mutu ba.
To boka, me ko wannan abu?
Za ka zagaye bishiyar kuka so bakwai.
Da sauƙi tunda ba kanta zan kwan ba.
Amma ka da kadara ko dukiya?
Akwai.
To dukiyar nan taka za ka raba ta biyu, za ka mana rabi.
Na yadda boka.
Eh.
Na yadda boka.
Amma ka jira ni a nan. Ka jira ni.
Ana ga wata boka.
Ina jin ka.
Ni talauci ne ke damu.
Talauci?
Talauci boka.
To.
An ce in na zo nan za ka yi min magani.
Eh, ka zo gida.
Ƙwarai.
To.
Ina so a yi min maganin talauci.
Maganin talaucin za a ba?
Eh, maganin talauci.
Kai, a ka ba kai, ba na so haka fa, ba na so.
Ku zauna lafiya. Yawwa to. Talauci ko? Kana da kadara ko kuɗi a ƙasa?
Gona ɗaya gare ni, ta kaɗai na mallaka.
To a je a saida ta.
To shikenan za a Za a saida ta.
Za a iya siyar da ita? To za ka iya sayar da ita ka kawo rabin kuɗin ka riƙe rabin.
Za a kawo.
Za a yi ma maganin matsalarka.
Za a kawo.
Za a yi ma maganin matsalarka. To babu damuwa, ka je da abin ka dawo.
Allah ne da magani, mai sama ne da magani. In ji ku. Aliya! Wayo, Aliya! Aliya! Wai kina ina ne? Aliya! Wayo Allah! Aliya! Dan Allah ki zo Aliya kan mutu. Wayo Allah na Aliya! Wata na za ki zo ne? Dan Allah ki taimaka min Aliya zan mutu.
To, wallahi Alhaji da kamfani miki. Mun je an yi aiki kuma komai ya ƙare, yanzu tahowar mu muka ga yaron nan kaninka, yaron nan ko riga babu a jikinsa. Wallahi muna tunanin ma ya haukace, fuskar shi baƙe da wuda sai gudu yake. Mu mun zata ma wallahi ya haukace.
Ai na zagaya gurin bokan nan. Na ji yana cewa eh kashe ka ya gaji dukiyarka. Sai na ce to yau na ji bokan yana cewa ya nemi hoda ya goga a fuskar shi ya dinga zagaye kuka duk rana.
Shine maganin kin mutuwan nan da zai.
Ni din?
Wallahi.
Ni ne kashe?
To ya ka iya.
Dan ya kwashe mu dukiya ta?
Yalla bai ayi haƙuri.
Billahi azimu wallahi ba zan yadda ba.
Ayi haƙuri yaro.
Wallahi ba zan yadda ba.
Yaro ne.
Ba zan yadda ba billahi lazi.
Ayi haƙuri yaro ne. Bai san me yake.
Kaga tattara ku nan wajen.
Ayi haƙuri.
Tun ku waje.
Ayi haƙuri dai.
Sai an jima.
Allah ne da magani, mai sama ne da magani.
Ba Allah ba a shiga ciki. Da mutane a ciki ba a shiga.
Shi ganin sa din ma da mutane da jama'a.
In wani a ciki gaskiya ba a shiga, dokar sa kenan dama.
To abin ma har da layi ma a shi.
Shi ne ai.
To shikenan bari mu dan jira din mu gani.
Sai dai ku jira.
Mu dan jira kawai din mu ma dan lokaci dai mu gani.
To wuri yayi waje, ai mu haka muke so mu ga jama'a dan kama ana ta cika. Mu tabbatar yi ne muka san magani yana yi.
A ƙarami.
Faɗi abin da yake
mu ma zuwa muka yi za mu dan shiga to kuma kamar wannan wasu ma jira suke yi.
Eh to ke ma wai kina cikin ɗaya daga cikin layin ne?
Eh.
A to ake ana jin na ciki yanzu za su fito saboda haka ke yi mu shiga ko?
A'a. To ai tare muka zo so muke mu zo a duba mana me yake faruwa.
To wai da ita?
Tare
To ai ko ba higa mace da namiji. Saboda haka sai dai ita kadai ta higa.
Ita ce wacce zan aura din ai shine muka zo a duba mana.
Ai duk da haka sai dai ka jira an muka higa ko daga bayan ta gama sai ka higo. Sai dai haka ai saboda yanzu za ka iya zuwa da bakin ƙofa aljana in mero ta riƙe ka. Ga gwara mai ga mu biyu ko?
Ciki ciki.
Ko ya kace?
To an yi kuma kar in meron ta riƙe ta ni kuma ta bani nan.
A ina ai boka zai ba da sa'a ta fito lafiya. Saboda haka yanzu
Je ki din kawai ke kiya zan yi ya na iya.
Zai mai ga ko?
Ku je din.
Mu je maza.
A wannan lamarin nasa ake a hankula. Wai shi wannan in ba ku shawara? Wannan ku tura shi jeji kawai dinga zuwa yana kama beraye.
Saboda kai yaki wannan kukan to.
Eh shi yasa na ji garin ɗif. Ashe wannan ne ya zama mage.
Yana da matsala. Matsalarsa sosai ce.
Ayo ni da na ganta.
Yawwa ina jin ki.
Bikin mu ya kusa.
To.
Wanda zan aura ma gashi mun zo tare da shi yana bakin ƙofa yana.
To.
So nake yanzu ka duba mana wace nasara za a samu a ciki.
To. Kai, yo ai wannan ba wajen auren ki ba ne. Saboda wannan mijin naki akwai aljannu guda 1770 a kansa. Kuma akwai ƙaho guda ɗaya tsakiyar kansa, ke ce ba za ki gan shi ba. To don haka wannan aure naku akwai matsala a ciki. To mabuta guda ɗaya ce yanzu. Abin da nake son gaya miki. Daga yanzu kina bari aka je aka shafa fatiha, ana shafa fatiha kin mutu, kin tashi daga aiki. A rabu da shi, kai ki aure shi. Amma ni yanzu abin da zan miki alƙawari guda ɗaya shine zan tai miki Dubuwa ina duba miki komai da komai. Saboda dan na duba miki daga nan zuwa gobe in nayi wanka zan zo in same ki har gida zan gaya miki. Akwai ƙaho guda ɗaya tsakiyar kansa wanda ke ba za ki gan shi ba.
Boka.
Abin da nake so ki gane, wannan aure ba zai yi ba. Kar ki wahalar da kanki. Abin da nake so da ke, daga nan ma idan kin tashi kada ki tsaya bakin ki alaikum ki shiru. Ki bi hanya ki ta kiran Samson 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 har zuwa gida. In ba haka ba za ki samu matsala a wannan auren naki.
To boka.
Za ki samu matsala. Ke je. Ya kin gani. Fur har a ka bari ka bari. Lokaci
Me zai je da? Zulaihat! Zulaihat!
Kaɗan ma da kuwa ba na ma magana ba ka ji. To yayi. Kai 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 kai. Dan gyara. To. Ashe ba zuwa ran mage nan da take neman aure ashe kai ta aura ban sani ba. To ba damuwa nan ba komai ba ne ba za a yi maganin abin kun zo da kuɗi.
Eh daman boka mun zo ne mu san abin da yake damunsa.
To yanzu kun dai abin da yake damun shi aiko?
Mun ji boka.
To ku je ku tattara kuɗi ku kawo.
To ba matsala.
Kuna kawo kuɗin nan kamar yanzu ne.
To boka.
Amma ba kar ku wuce minti 5. Kuna wuce minti 5 an samu matsala.
Kai Sani zo nan. Me ba haka na ganka kamar baka da lafiya?
Wallahi baba dama ka ce kar mu je gun bokan nan. To shine yanzu da muka je wai sai ce wai aljanu ne da ni, wai wani ƙaho ne ma a tsakiyar kaina, wai ita ce ba ta gani. Yanzu mun samu matsala da ita ma ta tafi gida.
To Salama, ai sai da in ce kakka je kace za ka je, in ce kakka je kace sai muka baki uku da kai.
Baba na san na yi kuskure.
Me kai ka?
Baba dan Allah ka je ka same su ka ba ta.
Wallahi tallahi ba wallahi ba hakurin zama su. Ko alama wallahi ba wanda zan ba haƙuri ba ruwana.
To bari in je in samu umma. Yawwa.
Menene? Na ce maka kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Na gaya maka kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan.
Wallahi
Auren ma na ce maka na fasa.
Ƙarya fa yake bokan fa.
Zancen nasa ne ƙarya?
Wallahi ƙarya yake.
To zancen sa ba ƙarya ba ne.
La ila dan Allah Zulaihat.
Ba ƙarya ba ne, auren na fasa daga yau ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan mu na gaya maka.
Ni ba Zulaihat, Zulaihat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu nuru samawati. La hawla wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillah.
Sannu ku dai.
Ina Ina gajiya.
Malam Sani ya gida? Lafiya kalau. A gajiya ayyuka.
Dama abin da yake tafe da ni.
Na'am.
Wallahi na dan yi wa babana wani laifi ne. To a gaskiya dama kwanaki ya gaya min a gaban ka ne ma kada in sake in je gun wannan bokan da ake ta zuwa gunsa. To magana ta gaskiya bayan lokacin ma da muka magana ina tafiya na je na samu Zulaihat. Wacce bikin mai kusa ɗin nan sai na je na sami shi wannan bokan. Lokacin da muka je ita ta fara shiga saboda layi ni ina waje. Da ta je sai ya gaya mata wasu maganganu, ya gaya mata wai aljanu ne da ni, don haka ana shafa fatiha ma a wannan auren nan mutuwa za ta yi. In tana son ranta da lafiya kar a yi auren nan. Tun da ta fito ta yi wani tsaki ta yi tafiyarta. Wallahi tun daga lokacin na gaza gane kanta. In na je magunta sai ta dinga min tsawa, ta dinga min wani surutu iri-iri. Abin nan ya yi matuƙar damuna, na rasa me yake min daɗi. Da na je tun a lokacin da abin ya faru na samu shi mahaifin na mai bayani, kaji kaji abin da yake faruwa, ya ce gwara haka saboda ya gaya min kan na je na kuma yi kunnen ƙashi na je, don haka shi babu ruwansa. Na rasa yanda zan yi. To shine sai daga baya na samu shawarar mu zo mu same ka in gaya maka abin da yake faruwa, tunda ita wanta ma shi wan Zulaihan na ga kuna tare da shi, shi ma shi ne nake so alaba shi ka je kai ka same shi ka ba shi haƙuri, tunda na san ni dai na yi kuskure, shi ma in aka same shi na san zai daidaita maganan nan.
Sani, kana ji na? In baka manta ba, a gabanka, a gabana mahaifinka ya kira ka yake ma bayani, yake ma faɗa akan cewa ya ji labarin wani boka ya zo. Kada ka kuskura ya ji ka je wurin bokan nan. Kana ji? To amma saboda gigiwa, ƙuruciya, ka ɗauki ƙafanka ka tafi wajen bokan nan. Amma gaskiya hakan da kai bai kyauta, baka kyauta ba. Amma tun da ka yi kuskure kuma ka natsu akan cewa ka tafka uban kuskure akan wannan. Akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisi ya zo mana cewa duk wanda ya kuskure, ya aikata laifi, ya kuskure akan cewa ba zai ƙara ba, alidamatu alama fata Allah ya udu ala zambi.
Allahu akbar.
Ka yi lidama akan abubuwan da kaka yi na sharri, na zunubi, akan cewa ba za ka ƙara yin shi ba. To amma tunda hakan ta faru, Allah ma ya ce mene? Inna Allah gafurur rahim. Shi Allah mai gafartawa ne. Sai a ta istighfari, ana neman tuba ga Ubangiji.
Ya ni kaina na san na
Yawwa, amma yanzu tunda ka zo, to don haka tunda al'amari ya kama, zan je in samu mahaifinka akan cewa in bashi haƙuri akan al'amarin nan da ya faru. Ai ƙuruciya ne, Malam Sani. Idan an gaya muku lamari irin wannan, kai abokin shi ne, ku dinga ganewa. Boka ba abin da ya bata ne a cikin harkar nan. Don haka don Allah, Allah ya muku albarka. Amma zan same su insha Allah, kuma zan je gidan samu yayan yarinyar masa bayani. Saboda na san yaron albarka ne wannan. Allah sarki. Allah kyauta. Allah kyauta. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai, kaga zamanin nan. Kai, Allahu akbar. Wato magana ce da za mu yi akan baban Sani da ya turo ni akan maganar akan kanwarka.
Alhamdulillah.
Ka san yaron baban Sani yana neman kanwarka.
Haka ne.
To akwai matsalolin da su faru da shi akan sun je wani boka ne ko ya aka yi aka yi, amma fa a gabana baban Sani ya kira Sani ya masa wa'azi akan cewa kar ya yarda ya je wajen bokan nan saboda ba bata ne. Sani ban san irin yaranta ne ko kuma ya aka yi, ya yi kici murmuran sai ya ɗauki yarinyar sa. Ƙarshe boka ya je ya kitsa masa wasu maganganu wanda ba haka ba, shi sa yarinyar ta samu matsala. Don haka don Allah ka samu kanwarka ka gaya mata abubuwan nan da yake faruwa ƙarya ne, ki murmura kawai akan boka ne.
Wato shi yasa kwana biyu na ga yarinya a gida wani shamalo shamalo, ba ta iya komai kamar mara lafiya. Yarinyar nan da san ka ga gindin bishiyar nan, nan yake zuwa zai kwashe awanni suna zance da yarinyar nan. Amma yanzu yarinyar gaba ɗaya ganin ta ne wani shamalo shamalo, sai ka ce mai tafiya wahainiya. Kana ji? To kuma abin da yake faruwa, ni Sani a zancen yarinyar nan kanwata, kusan kwana biyu ban sa sana idona ba. Sani ba shi ba labarinsa. Dama sai da na faɗa musu akan wannan boka na garin nan da ya sauka, in dai za a na zuwa gurin shi to za a ɓata.
To ai ni dama a shawara ta da za a bi shawara ta da an kori bokan nan daga garin nan. Saboda gaba ɗaya wannan bokan a garin nan shi ke haddasa fitina.
Sai fa da na faɗi wannan
Kaga matan wancan Malam Sha'ibu da shi da matarsa da Tanimu, wannan kaga da duk abun kwatance ne su zaman da suke, amma da duk ya raba musu.
Ka je gidan Malam Dauda, matansa yanzu ba a zaman lafiya. Ka je gidan Ɗan Asabe, matansa su ma ba a zaman lafiya. Saurayi da budurwa a garin nan ba
Yanzu dai ka kawo.
A da a garin nan da mu ake kwatance wajen kiwon dabbobi da kaji, amma yanzu gaba ɗaya an karkace an kai masa.
To yanzu dai abin da ya kamata maka yi ka yau, ya kamata mu kira zama zauren mai anguwa. Mu yi san yadda za a yi wannan bokan ya bar garin nan. Domin mun yi zama, na yi zama, na ina faman bakin ƙoƙari na akan wannan al'amari. Bokan nan ba abin da yake kawo sai bata.
Shi ne magana.
Ba su gane cewa ba illa ba ne. Yanzu dai gaskiya abin da ya kamata in samu Sani shi kan kansa in ja masa kunni akan wannan al'amari.
Zan shiga gida Zan mata magana.
insha Allah.
Bari na je kawai. Ni sai da anjima.
To shikenan.
Wato ai ina gaya ma ranka ya daɗe.
Eh.
A iya binciken da ne, a iya binciken da ne, ka gana?
Eh.
Kalli ka ga hanyar nan.
Na gano can ba.
To ina kyautata zaton iya binciken da ne a nan gidan yarinyar ne.
Ni ma dama haka aka ce min ba ta wuce ta tsagan ka.
Ai na gaya ma babu wanda ya fi cancanta dama da ya sami yarinyar nan. Wallahi musamman in ta ganka hakan nan yanda ka sa hakan nan ka fito.
Ina gaya ma tana gani na aka ai ta san za ta gane ba ni ba ne ba.
Balle kuma dama ga makarraban a jihu tunda an ci tumakin mutane da yawa.
Wallahi tallahi.
Ka bari kawai. Ai tun da ka gani na zo a tsanake haka zan in gyara ta, saboda shi sa na cire kayan bokancin na ajiye.
Allah
Haka ai ka san da ma ai ba ta gane ne.
A dole ka sace ta na gaya ma.
Ba ta gane ne ba.
Wallahi tallahi dole.
Ba Yanzu abin da za yi, mu shiga area.
Sai mu ƙara sauko. Ai kana zuwa na gaya ma za ta ce sai kai.
Dan Allah.
Ah, wallahi kuwa.
Sa kake burge ni.
Ka ga nan gurin a daidai nan, a nan za ga mutane sun yi layi, a nan ake zama ake jiran shi da irin nashi manzanni. Akwai wani mutumi da nake gani yana dan fitowa yake dan guiding din mutane ciki, ya shigar da su ciki.
To me muke jira? Kawai mu shiga mu je mu duba shi mana. Tunda mun zo nan ba kowa, bai kamata mu zauna nan ba, sai a ɗauka kama da wani abu. Mu shiga gidan kai tsaye mu gani menene shine kawai abin da ya kamata a ce.
Eh, to, let's go, let's go, zo mu shiga. Abin nan fa ka ganin inda kuke zaune na ofisa, duk anan za ka ga nan duk mutane ne, shi kuma yana nan da ɗan kayayyakin komatsansa da iya bada magani. Nan na zo, a nan na zauna ma ina masa wani ɗan kukan mage, ka gane, yana ganin kamar ban da lafiya ne, bai san duk tsane shi nake ba. Amma da Allah, tambaya da Allah muke, akwai wani boka anan yana ba da mutane magani, za ga mutane yana ɗan tattara sanan, da Allah ina yi?
Kai, ai bokan nan ba bokan gaske bane ba. Gaye ne sosai, idan yamma ta yi wanka yake ɗauka yake fantama a garinsa da 'yan mata. Yanzu ma na ganshi akan kwanan nan da 'yan mata.
Wato ina baka labari, ni nan da kake ganin ba na wasa bane. Sita sita ƙauyukan jihar Najeriya gabaki ɗaya babu wanda ban shiga ba, ina gaya maka.
Ranka daɗe.
A isa ina gaya maka ni da ba na wasa bane.
Allah wallahi na gaya ma ranka daɗe.
Ka kwantar da hankalinka, ba dai ga hina baka salula wannan ban ma komai ba ma.
Salula ai duk dangin mu ba mai ita.
Ai ina gaya maka yanzu duka
Allah ƙara basira mai ta wannan ɗan kayan
Ya kai ya Allah ku ya kuri. Eh.
SS ne ni. Dama mun daɗe muna neman ka gari gari.
Dan Allah.
Gari gari
Zan buga ka.
Allah ku yi haƙuri ranka daɗe, wallahi ko me kuke so zan baku.
A can za ka bayani, za ka bayani.
Kai, ni ne mai wannan kukan magen da aka tararrafo ni aka kawo ina wani ni ne. Ma'aikaci ne ni dama, na daɗe ina bibiyar ka, daga nan mu je a ce kaya can, sai Allah ya ba mu sa. Kada ka shiru, sai Allah ya ba mu sa akan.
Kai. Wannan gwaratin naka ishe ni wallahi, wannan yaran tana in ka samu duka wallahi warkewa za ka yi. Alquran duka ya kamace ka wallahi. Ina zuwa tukun. Bara in je sato wannan fulan dawo. Ka jira ni anan, zan je sato fulan nan in dawo.
Wato ni ne na ce a je a kira mun kai.
To na ji kira kuma na ansa.
Saboda Na je can kamfani na, can kamfanin alewa.
Eh, inda nake kenan.
Ina zuwa sai na samu ka ɗeban mun alewa har guda biyu.
Na fa kai sun kawo kenan.
A to kuma dai ka ce ka ɗeban mun alewa guda biyu ka yi kyauta da ita. Sai na ce to ni fa kamfani na ba fa na ɓarawo bane ba, ba sata nake yi ba.
To na ga yan uwana ne suka zo tun daga garin Kafir saboda sun samu labarin na fara sai da alewa.
Ba mamaki wannan mayin watan ba? Ba mamaki eh. To sas Su ne na san su ne suka biyo ka tun da garin ku suka zo dan ka ba su alewa.
Ciyaman. Ciyaman.
To bara ka jan gaya maka wani abu.
Ciyaman.
Saurare ni.
Ina ganin girman ka.
Saurare ni.
To.
Kaga wallahi baka da aikin kuɗin yau. To kuma ba zan baka kuɗi ba hatta sai ka biya kuɗin wannan alewar da ka sha mu. Sannan in ko ba haka ba to wallahi ni da kai ne mutumin banza mutumin. Eh nan aka kawo min kai ya kasan kara kana yawo yau Allah mayya yayan ka dan zaki shi izo kawo min kai yace Allah annabi in ɗauke ka aiki kuma ni sai ka zo ka tagayyara ni, to wallahi ba zai yi ba.
Ai ni da kamfanin ma
tashi ka tashi tashi tashi. To mutum banza mutum
Mutumin ma da ya ma dan uwan shi balantana ni dan kare ne.
Aikin can mu da Allah ya mana arziki. Eh.
Ko an ko an so. Salamu alaikum. Da Allah bayan Allah ba ku ga wani da fulo ba, fulo a hannunsa fari fulo, fulo na fari fulo, fulo, fulo na.
Na gan shi.
Ina yi?
Amma gaskiya ba lalle ka same shi ba. Tun da nan Nan yayi?
Kwarai kwana haka yi.
Nan yayi?
Eh.
Mammakon mutumin nan ai ko yau ya ga ƙarshen sa, bai ba wa kaninsa ya ci ba, wasu ba su ci ba, mu da muke mai aiki ma ba mu ci ba, ai ko yanzu ya ga ƙarshen sa.
Lalle kuwa.
Ba shi sab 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 sab.
Kai.
Uziya.
Ba gane kuɗi.
Ya samu.
Kuɗi ya samu.
Ai kawai mu je.
Eh?
Mu je kawai.
To shikenan.
Dan tsaya da Allah, wai ke abin duniya
zai mana an dole fa, an dole fa, an dole.
To mu dan mana Me za mu
An dole.
Yanzu dai kin ga Allah ya sa komai yayi lafiya. Dama wallahi rashin jin maganan manya ne. Wannan bokan ya zo zai je ya haɗa mu. Kuma gashi an gane ma sai har haɗa mutane ke ta yi a gari. Yanzu hankalin mu kwance lafiya lau, ba mu da wata matsala.
Ah, Sani.
Yaya?
Na ne.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah. Ba Sani. Yanzu ku gashi nan kun yi too much. Ba ruwanku da komai, amma da kun je can wajen wani boka ya ci ƙaho ne kai a tsakiya kai.
Wallahi yaya.
Wallahi to amma abin da ya faɗa muku ke tsakanin ke da shi kina tarairaya ta irin saurayi da budurwan nan, kuna shan ƙaunar ku. Abin da zan gaya miki kenan kuma a yana kina wata dariya ne. Yanzu nan sai da na shirya wannan bikin naku na kai da Rabi'u Musa Kwankwaso aibinku Alhaji na kwanar nan yan dodo mai dan Musa Investment sai da na kai mai aibi na bikin ku, amma da kuna nema ku sha yar hajar da yake so na samu, yan naira da yake so na samu na sa aljihuna, kuna nema ba za ku wannan ba za ku sa ba zan samu ba. Shi kin ga barni na wuce gida zan je na can na ɗauko fatanya, kin san na ga dawa ta fara yi zan shiga gona. To shi ke abin da na gaya miki fa ki fa kiyaye Tom.
Wallahi yaya har ya bani kunya.
Ka ji fa? Wai ƴar ne da zai samu?
To ai ba na ce ba na son tarere ba, ita ma dai a cikin aiki ne.
A Allah?
A kai. Wallahi dama ni abin da ya ban mamaki to shi yaya to da yake mu'amala da su Kwankwaso, shi gashi dan kawai ba kuɗi yake mu'amala da manyan masu kuɗi irin wannan, ko dai jagaliya yake abin nan ne.
Wani irin jagaliya?
Ko da ke ba ruwa na ka.
Wani irin jagaliya?
Ko da ke kan je in ga mai ya je ki ga masa ran sai ɓaci, kin san sa da zuciya fa wani lokacin.
Na san yaya kai.
Yaya bai taba ƙarya ba, so ɗaya taɓa yi lokacin nan da muka dawo daga can wannan. Kai la kai yaya bai fiye tsoron Allah wani lokacin shi ma.
Kai.
A to shi kenan nan ai yanzu ni ba tunda Allah ya sa muka shirya baki na ni baya linzami, amma zan je a mai irin na karfan nan da ake sa doki me haka ne. Wallahi dama shawarar da nake so in bayar. Ni yanzu mutanen duniya ma fa shawara zan ba su. A yanzu shawarar da zan ba mutanen duniya ma gaba ɗaya, a dinga bin maganan manya. Wallahi rashin bin maganar iyaye shine ya jawo min duk wannan matsala. Baki ji yadda na ji ba na kwana biyu nan da kika juya min baya. Amma yanzu tunda Allah ya sa komai yayi daidai. Da ni abin da nake tunani aka ce yaro abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. To ni da a yadda nake ji abin da zan hango babba ba rimi ba ko duniyar wata aka harba shi bai isa ya hango ba. Amma yanzu na cire wannan tunanin. Don haka yanzu
Ce me yake wai da ƙaho a kai? Na ce ƙaho?
Ƙaho a tsakiyar kaina shi dan ba gidaje ina ne wai bokan nan wai zai ce wai ƙaho a kaina.
Gani ba.
Kin ga tabbacin ƙarya ne kenan. Ni na shafa nan nace ni kan da ƙaho wallahi da ƙaho a kaina ko alƙur'an ina karyo kana zai ga ana watsewa.
Sosai ma.
Yara ma sa zauna kusa
To ko ni na tsaya a kusa da kai?
A to in kika tsaya ma in raina ya ɓaci in na miki haka ba yadda ki ji haccan ba. To dama ni yanzu shikenan komai ya riga ya wuce lafiya lau yanzu hankali ya kwanta yanzu da an tashi yin bikin nan dama fatin nan ba za a fasa ba dan bikin nan uji za mu kira daga birni ya zo ya saki sauti. Bangaren kuma abin da ya shafi gadaje wallahi wannan gun da nake ta ba da shawara a je ɗin nan gandu can gandu wajen bayan Shoprite ɗin nan da ka tambaya wane ne baye furnitures za a nuna maka shi Wallahi dan nan Allah ya hure mai. Suka mana gadan nan, wallahi a nan wannan za a tsakar gida za a ajiye gadan. Duk wanda ya shigo, wallahi gadan ne yayi ne baki gan shi ba ne ba. Kana lekuwa ga gadan nan kace kai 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 kai. To wannan fa har daga wannan fa su daga su Barack Obama fa su wannan wa yake da suna shugaban ƙasar America na yanzu nan, shi ma fa a nan ya zo ya wannan ɗin fa ya yi zawarci kwanan nan duk daga nan. Sannan ɓangaren ɗinki in kika samu Musin Tailo a nan wurin police station yake ta Hotoro. Daga nan duk wanda ka tambaya zai nuna ma shi. Kwaro ne ya mugun iya aiki, ya iya aiki sosai. Akwai wani ma Shamsu mai unguwa, shi ban san me yake ba, Allah na tuba shi. Da shi ma sai in wani ɗinsa shi ya mun haifi ayan zai mana digon baki sai su zo su yi wannan. Allah sarki.
Yaya ne? Sabu babban ƙwaro.
Sa'u babban ƙwaro. Yanzu nan na ga gayya guda mutane an biyo shi. Sa'u babban ƙwaro.
Ya gudu. Yaya za ku bar shi ya gudu ba ku sare kansa ba?
Ashe dai ba albasa ce kaɗai ba ta yi gadon gidansa ba, shi ma wannan ga shi dai an haife shi amma ba a haifi halinsa ba. Babban ƙwaro.
Da kai da mai gari kuna cinye wa mutane hakkinsu, abin da kuke yi bai dace ba.
Dama kana son ka zagi mai gari ne. Kuna baƙi, ƴaƴan baƙi, ku dinga sa ido akan abin da mutane suke yi a garinsu.
Kaji waɗanda ba su so a yi haske, su dai kawai a ɗibga duhu gami da ruwa yab yab yab. Kun dai gane babban ƙwaro.
Ni fa a ce mai kuɗi ɗaya ya mutu a garin nan, gwamma talakan garin nan kafin su ƙare a bakwai biyu ko uku.
Ranka shi daɗe da yawa fa.
Ka ji ɗan mahaukaciya. Ai tsakanin ka talaka yi maka laifi ka sa a karya shi gida uku a zube ma shi a soro. Kullum zaka fita ka fama shi.
Idan da kwaɗayi tabbas da wulaƙanci. Babban ƙwaro daga kamfanin Dani Studios.
Ina wuni?
Ai ba jin Hausa. Balarabe ne. Eh, albinti ne. Albinti ne. Eh, Ta ce.
masha Allah.
Haramin nan naka. Sai sarkin maka ya faɗo mu sarkin maka Masa'udu. Zuwa na maka na farko. Ka san ga gidansa ga Ka'aba. Haka yake sai ya buɗe saka sai ya hango ni. Sai ce ma ishtari tagwallama tagwallafi har gaje gaje tayu tace a ɗayyab.
Masha Allah.
Duhulul waqati cikin gida.
Babban ƙwaro labari tsarawa gami da shiryawa Salman Sas Hotoro, ɗaukar nauyi Mustapha Cinya, ba da umarni Isiyaku Jalingo. Sa'u babban ƙwaro.
Yau tun da Allah ya sa gari ya waye mu, abin da za mu sa a bakin mu ba mu da shi.
Wai ke ba ku da yan uwa ne?
To in ban zo gurin ka ba gurin wa zan je yan labai? Ku ne ba manya a garin nan.
Ba dan goro a hannunki? Dan gutsurin goro.
Babban ƙwaro.
Kai ummi, in ban aure ki ba ko alkur'anin Allah sai na nemi rijiya gaba dubu in ba da zundum.
Ashe da na yi jihadi.
Ummi, me isa ba kya son ki ji maganar uwarki da ubanki?
Wallahi aka aura min kai na rantsa da Allah sai na kashe ka.
Ƙarya kike yi, wannan auren babu fashi. Ai da ka tsaya da na faffasa ma kai.
Babban ƙwaro.
Wayo! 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 Wayo!
Sa'u babban ƙwaro.
Na ga ɗin iskan da zai hana
Yara su je makaranta, a ce ba daman yaro ya je makaranta a garin nan sai a tare shi a kama shi.
Ni ba ko in dai zan sha in yi na kai jibi, in dai zan yi sunkuru sai dai in ji na Ethiopia.
Amarya daga Kiyama. Dama an ce ruwa baya tsami banza.
Abin da ake zargi ya tabbata, ku tashi ku je ku yabo makami, mu za mu je mu samu sigar ba.
Anti, shine wanda nake baki labari yanzu, wanda ya tare ni a waje.
Ka ji kunyan halinka.
Ga ta nan, idan kana son ta, ya fi komai sauƙi ka daina shaye-shaye.
Amarya daga Kiyoma ya ƙunshi ɗan wasa daga arewaci da kuma kudancin ƙasar nan.
Gbogbo ẹ̀mí kẹ́mi tí bá ń bẹ lọ́dọ̀ rẹ, mo fẹ́ kó o fún mi káni sọ dẹ́ndẹ́ àlàyé lónìí.
Aliwajudu.
Samuwa.
Na samu.
Kai, wannan mutumin idan ya furta muku wata kalma a cikin haukarsa, wallahi duk cajin da ke kawo nan ku sai a sauke muku shi.
Me kuke a nan wajen?
Kamal ne ya ce mu zo mu jana'izar gawa a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe abin duk birgimar hankaka ne da kuma wayan aci wai an kori kare daga gindin dinya.
Wanda na same ta wallahi ban zaka lafiya ba na yi mu.
Gawar a nan gidan da a kawo ta a yi jana'izanta a kai ta? Amma baka da hankali. To me namu? A kan me za a kawo ta nan a nan a kawo ta nan gidan? Wai a yi jana'iza.
Amarya daga Kiyama daga kamfanin SAS Movietone Nigeria Limited.
Su kuma sun fito.
Kaddara aka ce abincin malam, wannan kuwa ya ce ya daɗe yana rungumar kaddara, amma a wannan karan sai dai ita kaddara ta rungume shi.
Zan so ka karɓi kaddara a matsayinka na musulmi.
Wallahi an daɗe ana jarabta ta, wagga jarabta wallahi sai dai ita ta rungumi kaddara, ni ba ni rungumar ta, wallahi ban san ta ba.
Amarya daga Kiyama.
Wai me yake damun ka ne? Ya na ganka a haka, ban saba ganin ka fa a wannan yanayin ba.
Abubuwan da suke faruwa ne a ofis ɗin dole in shiga cikin yanayi na tunani.
Zalimi ne fa.
Za su kashe ni wallahi an za wannan.
Gawa ce fa. Gawa ce fa. Ka duba fa ka gani gawa a gidanmu.
Na san yadda zan.
Labari tsara shi da kuma shiryawa Salmanu Sas Otoro. Ɗaukar nauyi Hajiya Fatima Aliyu. Ba da umarni Sunusi Oscar Fofoto.
Kawo mun gawa ka ajiye a cikin gidana? Shine ka tara mun waɗannan 'yan iskan a matsayin a zo a yi jana'izar gawa a gidana?
Tabara kafa 50 50.
Alba! Ẹ̀dùn ọbẹ̀! Èèyàn máa dánú.
Karbi. Ina so ka yanka mu kanka da kanka.
Amarya daga Kiyama.